Ɗan sanda, ka ji labarin zanga-zangar da ake shirin yi?
Eh, har da ɗana shi ma ya posting ɗin banner ɗin.
Me yasa?
To, ka san albashi na naira 60,000. Gidanmu yanzu yunwa, sau ɗaya kawai muke cin abinci a rana.
Yunwa?
Eh.
Me kuma yunwa?
Idan ka daɗe baka ci abinci ba ko baka cin abinci mai gina jiki, zaka ji cikin cikin ka yana wani irin zafi, baka jin daɗi, kuma duk jikinka haka babu ƙarfi.
Wannan ai rashin lafiya ne, ciwon ciki ne. Kamata ya ka je Ingila asibiti ka ga likita.
A yunwa daban, rashin lafiya daban. Shi yunwa rashin cin abinci shi ke jawowa. Kai watakila ba za ka san wannan ba.
Gaskiya to wannan ni ban sani ba, saboda yana ɗaukar albashin sama da naira miliyan 40 a wata.
Sata dai ko?
A wanda muka rubuta wa kawunan mu bisa shari'a shine miliyan 40, na sata kuma sai an Babu shakka.
Barayi masu ci da addini.
To sai kuma me yasa ɗanka yake son yin zanga-zangar nan?
To yanzu dai kaga babu kuɗi, kuɗin jami'a ya yi tsada kuma ba zai iya biyan kuɗin makaranta ba, saboda haka yanzu yana ta zaman banza.
Oh, dama akwai jami'a a Najeriya?
Akwai su, sun yi tsada yanzu kuma karatun babu inganci.
Na ɗauka ya ƙasar waje kowa ke tura yara karatu. Ni duka yara na a America suke makaranta.
To ai kun sace kuɗin ƙasar, kuma tunda 'ya'yanku ba waɗannan makarantun na Najeriya suke karatu ba, ai ba za ku gyara su ba.
Allah ya tsine wa duk wani wanda ya ƙoƙarin gyarawa.
Amin sa.
Allah ya sa ku ci gaba da kare mu, ku kuma mu ci gaba da muku shugabancin zalunci, ko kuma kuna ci gaba da zama cikin yunwa da talauci, tashin hankali.
Amin oga.
Ita kuma wannan zanga-zangar a fitar da sanarwa ga dukkan rundunonin 'yan sandan ƙasa.
A ce musu me?
A ce musu akwai wasu masu neman tada zaune tsaye suna nema su kawo ƙasa tarzoma.
Jira, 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 jira. Yanzu halin da 'yan Najeriya suka samu kansu a ciki na kashe su a ƙauyukansu da gonakinsu da ake kullum, da mutuwa da suke akan tituna waɗanda ba a gyara su ba, da kuma rashin asibitoci masu kyau, da ma yunwa da yake damun jama'a, wannan ba tarzoma ba ne?
Kai, a Najeriya kake, ban san hauka.
To ai kaji kuma.
Yanzu kai so kake ka fara karɓar albashin naira 500,000 a wata?
A'a.
To so kake yaranka su sami ilimi mai kyau?
A'a.
Aha, kuma so kake matarka ta je asibiti likita ya mata magani nan take?
A'a, a'a, ina, a'a.
Ni kuma so kake na daina karɓar wannan albashin na wannan sama da naira miliyan 40 a wata?
A ko ɗaya oga.
To me kake so?
So nake mu ci gaba da zama a cikin wannan hali na wahala.
Kuma inda hali.
Inda hali ma wahala ta ƙaru.
Yau nawa yanzu idan kaga ɗanka ya fito a cikin wannan zanga-zanga saboda yunwa da rashin ilimi, me zaka mishi?
Harbin shi zan yi.